Barkanmu dai. Shin kun shirya ganin sabon shirin 77%? Tambayar me nake? Tabbas a shirye muke. Muna godiya da ku kasance tare da shirin da ya farin jini a Afirka. Sunana Ed Micah Jr. Muna maraba da ku. A cikin shirin namu na yau, mun tattauna da mazauna Katolika da ke Zambia game da dalilin da ya sa auren wuri ya zama ruwan dare a can. Sai kuma a Namibia, mun ji ta bakin wata yarinya da aka yi auren wuri, ta ɗaura ɗamarar sauya wannan yanayi ta kowane irin hali. Sai kuma sha'irin Kamaraji wanda ya zagaya da mu cikin garin da ke Kwatano, inda kowa da irin kiwon da ya karɓe shi. Bari mu fara daga bakin mai kawo mana rahoto, wato Ana Milena. Za ta kai mu wajen mata matasa 'yan ƙasar Zimbabwe da suka haƙura da burinsu saboda samun ciki da suka yi bayan auren wuri da aka yi musu. Ya kamata ku yi tunani game da wannan. Da yawan lokuta auren wuri suna tafiya hannu da hannu ne da tashe-tashen hankali da kuma haɗarurruka wajen haihuwa. Shi yasa gwamnatin ƙasar Zimbabwe take ta ƙoƙarin shawo kan matsalar. Amma shin hakan ya wadatar? Bari mu je mu gani.
Barkanku, sunana Ana Melena, ni 'yar Maputo ce, ina muku maraba da shigowa wannan kashi na GMO. A yau za mu tattauna game da auren wuri, wani mummunan al'amari da ya zama ruwan dare a ƙasata.
Mozambique na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi yawan auren wuri a Afirka. Kusan kaso 35 cikin ɗari na matasan cikin yankunan ƙauyukan ake yi wa aure tun suna da shekaru tsakanin 15 zuwa 17.
Yanzu haka ga mu a Matafane, cikin gundumar Katambe, inda auren wuri ya zama ruwan dare a ƙauyen. Za mu gana da Gilda, 'yar shekaru 20 wadda aka yi wa auren wuri tana da shekaru 17. Gilda, ba mu labari game da yin aure kina da shekaru 17.
Na yi aure ne saboda na samu ciki. Mahaifana ne suka ce na yi aure saboda ba za su iya ɗaukar ɗawainiyata ba da kuma ɗana.
To kin gama makaranta ne?
A'a.
Me yasa kika daina zuwa makaranta?
Saboda idan na tafi bani da wani wanda zai kula min da ɗana.
To yanzu zaki so ki ci gaba da karatu ko ki koma makaranta?
Bana karatu yanzu, amma ina buƙatar na koma. Sai dai har yanzu ban samu wanda zai kula min da ɗana ba.
'Yan matan ka iya faɗawa haɗarurruka da dama kamar cin zarafi daga mazajensu, tashe-tashen hankali na cikin gida da cututtuka da kuma haɗari wajen haihuwa.
A yankin Manica, La Musica na samar da mafaka ga matasa da irin wannan al'amari ya shafa. Joanna ta kasance ɗaya daga cikinsu, tana 'yar shekara 16 aka yi mata auren dole.
Ban taɓa tunanin zan bar aurena ba. Na ga tashin hankali iri-iri, kuma ban san da cewar zan iya samun wannan taimakon da aka bani ba. Ban san ta yadda zan fito na faɗa ba, shi yasa na sha wahala sosai. Ban san yaya aka yi ma abun ya faru ba. Ubangiji ne ya nuna min hanya kuma ƙungiyar ta taimaka min. Gashi yau gani a ƙungiyar La Musica.
A shekarar 2019, ƙasar Mozambique ta hana auren wuri da kuma hukunta manya da ke auren yara da ɗaurin gidan kaso har tsawon shekaru 12.
A matsayina na matashiya ina farin ciki da ƙoƙarin da aka yi wajen yaƙi da auren wuri da aka hana. Kuma ina fatan wata ran zan ga ƙarshen wannan annobar da ta addabi ƙasa ta baki ɗaya. Sunana Ana Minela daga Maputo tare da rahoto daga zangon GMO na DW.
Ina ganin babu laifi da an yi gaggawa kawo ƙarshen duk abin da ke rusa shirin 'yan mata, kuma ya kamata mu kawo ƙarshen lamarin. Tabbas auren wuri ka iya kawo babban matsala. Shin ko kun san cikin ƙasashen duniya duk bayan minti 2 ana yi mata 28 da ba su kai 18 auren dole ba? Wannan abin barazanar ya zama ruwan dare gama duniya. Afirka ta fi fama da shi sosai yadda ya kamata. Sai dai wani irin yaɗuwa a nahiyar? Bari mu je mu duba mu gani.
Auren wuri da auren dole sun saba wa dokar haƙƙin ɗan adam, kuma abu ne da yake yin gagarumin illa ga mata da yara mata ko'ina a duk faɗin duniya. Kusan mata da yara mata miliyan 650 ne da ke raye a yau waɗanda aka yi wa aure kafin su cika shekaru 18. A kowace shekarar aƙalla yara mata miliyan 12 ne ake yi wa auren kafin su cika shekaru 18. Yara 28 kenan duk minti ɗaya. Cikin ƙasashen da ba su da ci gaba wannan lissafin ninkuwa yake yi. Cikin duk faɗin duniya an fi samun yawan auren wuri a Afirka ta Yamma da Afirka ta Tsakiya. Ana yi wa 'yan mata 4 cikin 10 aure tun kan su cika shekaru 18, kuma 1 cikin 10 ana aurar da su ne kafin su cika shekaru 15. A kudanci da gabashin Afirka kuma, Kusan kaso 1 cikin 3 na 'yan matan yankin an yi musu aure ne kafin su kai shekaru 18. Haka lamarin ya kasance ga yara maza ma. Hakanan Afirka nahiya ce wadda ke da yawan adadin yara maza da ake yi wa auren wuri, musamman cikin yammaci da Afirka ta tsakiya. A waɗannan wuraren kowane ɗaya cikin magidanta 25 an yi musu auren wuri ne.
Kamar yadda kuka gani, wannan ba ƙididdiga ce mai daɗin ji ba. To wai shin me yasa shi daƙile auren wuri yake da matuƙar wahala? Domin samun ƙarin bayani, mun garzaya ƙasar da ke tsakanin yankin Afirka ta tsakiya da Afirka ta kudu da kuma Afirka ta Gabas. Ina magana akan Zambia, wadda ɗaya ce cikin ƙasashe 12 na yankin da aka fi samun auren wuri. Yanayin har ya fi haka ɓaci a wuraren karkara. Abokiyar aiki na Fatwa Mulosh ta je ƙauyen Katoli da ke cikin Zambia don gano abin da ke haddasa shi da kuma mafita.
Barkanmu dai, ana iska sosai, amma ga mu a Katole, wani ƙauye ne a Zambia. Tafiyar awanni 2.5 ne a mota daga Lusaka, kuma Zambia na ɗaya daga cikin ƙasashe 12 da suka fi yawan auren wuri ga yara. Bincike ya nuna cewa kaso 29 cikin yaran an aurar da su ne saboda wani dalili, musamman a wuraren karkara irin wanda muke ciki a halin yanzu. To da farko bari na fara da Suzo. Suzo wadda take aiki tare da wata ƙungiya mai zaman kanta. Ƙwarai kin kasance cikin yunkuri na wayar da kan jama'a, ki mana bayani game da auren wuri a halin yanzu a cikin ƙasar Zambia.
Abin da muka gano da ke haddasa irin waɗannan abubuwan su ne, na ɗaya shine talauci. Saboda akwai tsananin talauci a ciki. Har ta kai mutane ba za su iya kulawa da 'ya'yansu ba. Shi yasa a tunaninsu da zarar yarinya ta fara al'ada, shi yasa abu mafi dacewa shine su gaggawa aurar da ita.
Haka ne. Yawa kuma ga Madam Bridget, wadda ta kasance darakta ce ta ci gaban yara a ma'aikata. Sannan ko za ki iya ba mu takaitaccen bayani game da abin da yake faruwa a halin yanzu, har ma da ta fuskar ƙididdiga da kuma dalilin da ya sa auren wuri ya zama ruwan dare?
Ta fuskar ƙididdiga, zan iya cewa tun shekarar 2015 aka fara yunkurin wayar da kai, ƙasarmu ta kasance mai matakin kaso 42 cikin 100, amma ta hanyar yunkuri na yin agaji da muke aiwatar da al'umma tare da abokan hulɗarmu, yanzu mun sauko sosai kaso 29.
Bana ita kuma a nan an yi aurenta ne tun a shekara 15 kamar yadda muka ji. Bana, faɗa mana, yaya yanayin ya kasance gare ki? Me ya faru aka aurar da ke a wannan shekarun?
Ni na yi aure ne saboda yanayi na talauci.
Ke kika so haka ko dole aka miki?
A'a, ni ce na so.
Wato ke ke so a miki auren?
Eh.
Shin har yanzu kina jin hakan daidai ne ko kina jin dama ba haka yanayin ya kasance gare ki a wannan shekarun ba?
A'a, ba zan so a ce ina da aure ba.
Me yasa ba kya so a ce kin yi aure?
Saboda na yi kankanta da yin aure kuma sai doka ce ta raba auren.
Corinne, shekarunki 15. Haka ne ko? Kamar shekarun da aka aurar da Bana kenan. A wannan shekarun naki, za ki so ki aure?
Gaskiya a'a. Saboda a matsayina na matashiya, na yarda da cewar da akwai abubuwan da suka fi yin auren wuri muhimmanci a rayuwa. Ɗaya daga cikin dalilan da yasa ba zan so na yi aure ba shine haɗari ta fuskar lafiya da zan iya fuskanta. Hakanan da kuma tashin hankali da zan iya fuskanta cikin aure.
Ta fuskar doka da ta shafi auren wuri a wannan ƙasar, kuna da rubutattu da kuma tsari na al'adu. Amma shin suna da daidaito akan shekarun da ya cancanci a yi aure a wannan ƙasar ta Zambia?
To, a halin yanzu akwai babbar dokar kare hakkin yara, tsarin al'ada, sannan kuma da rubutacciyar doka, duk sun hana auren wuri. To don haka wannan dokar dama duk ta shafa irin waɗannan abubuwan game da aurar da yara da wuri.
To amma har yanzu akwai al'ummar da ke bin wancan tsohon tsarin na al'adun?
Ta ɓangaren gwamnati da akwai hukuncin da aka tanadar game da wannan. Alal misali, ƙarƙashin dokar ilimi, to an ba mu dama da mu ɗaure shi ga duk wanda ya ɗauke ɗansa daga makaranta har tsawon shekara 15. Wannan doka ce an ba mu dama mu ɗauke shi.
Ta yaya ake yin auren wurin? Shin a sa'anninsu ake aura musu ko kuma da waɗanda suka girme su ne sosai?
A yawanci a yankunan karkara ana aurar da yara ne ga maza masu shekaru sosai a bakacin sadaki, kuma za ki ga cewar yawancin irin haka iyali ne da ke rayuwa cikin talauci, don haka suna yi ne don su fita daga talauci ta yadda za su rage nauyin ciyar da wasu daga cikin 'ya'yansu. Kuma a tunanina abu na farko da ya kamata a gyara shine sauya sunan, wato aurar da yara, saboda ko ma'ana babu a ce yaro zai iya yin aure.
Kina so ki ƙarin bayani?
Kwarai, da akwai lokutan da yara, musamman yara mata, suke da su yi aure. Irin wani yana faruwa ne idan suna da saurayi ko wani babban mutum da suke soyayya. To irin su da ke makaranta, musamman ma makarantar kwana, da yawa iyayensu na tunanin 'ya'yansu suna makaranta, amma suna can gidan maza. Da haka ne abin yake juyawa ya koma aure. Saboda iyaye ba za su so 'ya'yansu su ja musu abin kunya ba, haka za su zo kamar masu aiki a gidajen maza, su ne masu girki da aikace-aikace. Kuma daga baya waɗannan mazan da suke musu alkawarin aure, wannan dalilin ne yasa daga ƙarshe sai su zamo bayi.
Ko shi sa suke da kabarurruka ko da za a mutu kin ga sun riga sun haƙa su sun ajiye abin su kenan?
Ina tunanin wannan na ɗaya daga cikin dalilai, saboda da yawa yara mata da ke rasa rayukansu a zamanin nan na wannan auren tashe-tashen hankali ne na jinsi, shi yasa a maimakon a binne su a makabartar kowa da kowa sai a kai su nasu kabarin da aka riga aka haƙa musu, dama an tanadar musu shi.
Abin mamaki, kana so ka ƙarin bayani?
Eh, wata matsala da nake so na yi magana akai ita ce ganin yadda maza ke da mata fiye da ɗaya ko macen da maza ke kewaye ta a ƙasar nan. Daga abubuwan da muka gani sai ka ga uba yana auren mata biyar, kuma mafi ƙarancin shekaru a cikinsu ita ce mai shekara 18. To hakan na nufin yaro idan ya taso hakan zai yi, don haka ina tunanin wannan ɗaya daga cikin matsalolin da suke damun mu.
Ina ganin wannan wani abu ne mai mahimmanci. Bari na dawo gare ki, Madam Bridget, saboda idan yara suna kwaikwayon abin da suke gani, wani abu kuma da na fahimta shine ana nuna wa waɗannan yara al'adu da bukukuwa da zarar sun fara girma kamar shekara 9, 11 da 12, kuma ana koyar da su yadda za su zauna da namiji da kuma yadda za su kula da gida. Hakan ma kaɗai ba cin zarafi ba ne?
Shi yasa cikin dokar kare hakkin yara akwai inda ya yi maganar al'adu na gargajiya da kuma na addini, saboda yin hakan illatar ga al'umma ne. Mun ga illolin da yake haifarwa ga al'umma, kuma sannan muna son mu daƙile hakan ta hanyar ƙarfafa wannan dokokin namu.
To babu wani tsarin tattalin arziki na zamantakewa da zai hana wannan yaran daga yin auren wuri kenan. Shin ke ma kin yarda da hakan?
Kwarai, saboda da yawan lokuta har ma a cikin birane maimakon a samu ɗakunan karatu sai gidajen shan barasa inda ake shaye-shaye da sauransu. Daga ƙarshe haka za su zo a ƙara yin aure da wuri, duk da cewa zamani ya zo ya sauya. Amma har yanzu tunaninmu bai sauya ba, kuma kowane lokaci ya ta'allaka ne da irin tunaninka.
To bari na koma gurin Madam Bridget saboda sun kawo hujjoji masu kwari ta ɓangaren kayayyakin makaranta, saboda kamata a ce yaran nan suna makaranta ba wai gidajen aure ba. Wani yunkuri kuke yi wajen ganin kun kawo kayayyakin amfani na karatu ga yaran nan?
To a wannan karan karatu kyauta ne. Mun ware kuɗaɗe don tabbatar da cewa yara sun samu kuɗin kashewa. To a yanzu haka mun fara wannan tsarin gaskiya.
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. A gaggauce bari na je wajen Mulema. Faɗa mana, shin gwamnati ta cika alkawarin da ta yi wa yaran, musamman ga yara mata, ta fuskar kafa dokoki da kuma amfani da su kamar yadda suka rubuta za su yi?
A'a, ba su cika ba.
Ba su cika ba?
To abin da za ki duba shine ki ayyana gwamnati za ta fito talabijin ta yi magana akan matsalolin da suka shafi yara. Wannan kadai zai nuna jama'a cewa gwamnati ta damu da haƙƙin yara a ko'ina, domin tana so ta ɗau mataki akan dukkan wani cizguna da aka musu, ta dage akan al'amarin sosai.
A zahiri wato wayar da kai yana da mahimmanci, amma a matsayinku na ƙungiya da ke wannan aiki, shin kina jin kuna samun ƙwarin gwiwa daga abokanan hulɗarku har ma da gwamnati a wannan yunkuri na kawo sauyi da kuke so ku yi wa rayuwar yara mata?
Eh, na yi imani gwamnati na yin iya ƙoƙarinta, sannan kuma yunƙuri ne na haɗin gwiwa. Don haka idan har shugabannin gargajiya za su tashi tsaye tare da nuna rashin amincewarsu, to zai yi tasiri sosai, saboda duk abin da suka faɗa doka ce a inda suke Na tabbata za mu ga tasirin shi sosai.
Haka ne.
Kuma wani abin da muka gano shine idan muka kwato yarinya daga irin wannan auren, idan har ta wuce shekarun zuwa makaranta, ko kuma kina ganin ita ba ta son ta koma karatu, to kina ganin ta wace hanya za mu taimaka mata? Da akwai wani shiri da muke yi na tallafi, saboda haka muna aika yara su je inda za su koyi sana'a, kai har da difloma ma, domin a ba su shaidar kammala karatunsu.
Muna buƙatar wata cibiya ta gyara tunani. An kuma raba mu da ƙuruciyarmu, kuma dole muna da buƙatar waɗannan cibiyoyin daga aure. Aƙalla suna buƙatar ƙwarin gwiwa, suna buƙatar waraka da yadda mutane suka ci zarafinsu bayan aure. Don haka akwai buƙatar waɗannan cibiyoyi, kuma ina tunanin akwai abubuwa da dama da ya kamata gwamnati ta yi ba iya wayar da kai da wasu kuma shirye-shiryen ba.
Shin kana ganin iya wayar da kai ya wadatar?
Idan ana son kawar da abu, idan kana so ka sare bishiya kuma kada ta sake yin tsiro, dole sai ka cire ta har jijiyarta, sai ka tsige ta. Don haka a ayyana cewa yaro ya san da cewa auren wuri ba daidai ba ne, kuma babban laifi ne, kuma ba a yarda da shi ba. To za mu kai ga zamanin da an shafa yin auren wuri ga baki ɗaya. Mun san da cewa wannan babban ƙalubale da yake damun al'umma. Kin san da cewar gwamnati ita kaɗai.
Ba za ta iya shawo kan wannan matsala ba, dole.
Eh, haka ne, wannan yana da muhimmanci sosai. Corinne, me za ki faɗa wa 'yan uwanki mata? 'Yan uwanki mata suna kallon ki wannan lokacin, me za ki faɗa musu?
Ni dai a karan kaina, kasancewa ta mace matashiya, na yarda da karatu. Idan kai karatu za ka zama duk abin da kake so ka zama. Yin auren wuri ba abu ne mai kyau ba, hatta ita kalmar auren yara kamata ya yi a sauya ta saboda abu ne mai muni. Don haka ga kowane matashi da matashiya da suke kallo na, ina kiran ku da ku yi karatu domin ku yi rayuwa mai inganci.
To, mun ji duka. Gagarumar matsala ce da ke faruwa a nan Afirka, musamman a nan cikin Zambia. Kuma bayan ji ta bakin waɗannan yaran da kuma abin da waɗanda suke da ruwa da tsaki suka faɗa, wannan ba lamari ne mai daɗin ji ba. Gwamnati na iya ƙoƙarinta abin da za ta iya, amma lamarin ya yi tsamari saboda abin babu sauƙi. Muna fata dai wani abin alheri ne zai biyo bayan wannan al'amarin. Muna godiya sosai da ku kasance tare da mu, sai mun sake haɗuwa.
Kuma kada ku manta, za ku iya kallon mu a cikakkiyar muhawarar tamu a YouTube ɗin mu. Ko tantama babu akwai buƙatar kawo sauyi, kuma da yawan nauyi ya kamata a ci a kafaɗin gwamnati yake. Idan da akwai tattalin arziki mai ƙarfi da ya wadatar da rayuwar mutane, wasu iyalan ba za su shiga matsi da sai sun aurar da ƙananan 'ya'yansu don su samu kuɗi ba. Kamar yadda yake faruwa ga Hilta Mafuta, wadda tana 'yar shekaru 16, kakarta ta aurar da ita ga mutumin da ya girme ta da shekaru 14. Wannan auren ya yi mummunan tasiri ga rayuwarta da kuma karatunta. Amma hakan bai kai ta ga karaya ba, ta ɗaura ɗamara ragamar rayuwarta da kanta.
Majiku ƙauye ne da ke arewa maso gabashin Namibia. Wannan ƙauye ya kasance gida ga Hilda Mahuta. Kakarta ce ta raini tare da wasu yaran su su shida. Saboda fuskantar matsin rayuwa da suke fama da shi, kakarta ta aure da ita tana yar shekaru 16.
Wannan ba zaɓi na ba ne, zaɓin kakata ne. Da na zo hutu a watan Agusta, sai na tara an gina ɗakin can. Kakata ta ce min akwai wani mutumi da ya zo wajena. Sai na tambaye ta, wani mutum kuma me ya kawo shi? Sai kakata ta ce min mutumin ya zo wajenki ne kuma ya tambaye ki. Ya tambaye ni yana neman aurenki. Sai na tambaye ta me yasa? Me yasa kika bar mutumin nan kuma har ya zo ya gina ɗaki ba tare da an ji ta bakina ba?
Hilda ta auri mutumin da ya girme ta da shekaru 14, sai dai ba da ita kaɗai irin hakan ya faru ba. A cewa gwamnatin Namibia, kusan kaso 20 na 'yan matan Namibia auren dole ake yi musu. Saɓanin maza da ya kasance kaso 4. Ba abin mamaki ba ne ya kasance auren ya yi mummunan tasiri ga rayuwarta da kuma karatunta.
Mutumin ya tsananta min sosai kuma ya hana ni abota da ƙawayena ga baki ɗayansu. Kuma da na dawo daga makaranta sai dai na zauna a gida, sannan sai dai na ta masa aikace-aikace. Gaskiya ina shan wahala matuƙa wajen yin waɗannan abubuwan. Ni a wajena tamkar hukunta na ake.
Hukunci ne wanda da sanata 'yan gargajiya ƙauyen Hilda sun fara fahimtarsa, sun fahimci tasirinsa.
Ko don karatu, zan iya cewa auren wuri ba shi da kyau, duk da cewa dai akwai makaranta, amma za mu iya samun daidaito yayin da take zuwa makaranta. Za ta iya dawowa gida sannan ta gudanar da aikace-aikacenta na gida sai ta koma makaranta.
Don haka yanayi yana sauyawa. Amma cikin aurenta, Hilda ta ɗaura ɗamarar jar ragamar rayuwarta.
Ya so mu tara yara da yawa, amma ni dai a ganina na yi ƙanƙanta da zan haifi yara a shekaruna, kuma na ƙi amincewa da abin da ya zo da shi. Sai na je asibiti domin a min allurar tsarin iyali. Lokacin da na je asibitin sai da na tabbata bai san na ji ba.
A yayin da mijinta yake takaicin rashin haihuwarta, zaman auren Hilda ya ƙara yin tsamari.
Mutumin bai taɓa girmama ni ba, kuma a ranar da na yanke hukuncin rabuwa da shi, ya nemi ya kwanciya aure da ni, na ce masa a al'ada nake, shi ne ya mare ni. Raina ya ɓaci sosai, sai na haɗa kayana na tahowa ta gidan kakata.
Wannan aure na rashin sa'a ya sanya Hilda ta samu koma baya a karatunta. Amma yau tana ai shekara 21 ta dawo yin karatunta domin ta kammala sakandare.
Abu ɗaya da ya kamata iyaye su rinka tunawa shine mutumin da suka baiwa 'yarsu shi ma yana da iyaye waɗanda suka kai shi makaranta ba su yi masa aure ba. Wannan mutumin ya zama abin da ya zama ne saboda iyayensa sun kai shi makaranta.
Hilda ba ta da tabbacin ko za ta sake yin aure Ko za ta haifi yara. Amma tana tabbacin abu ɗaya, a karo na gaba ita ce take da zaɓi.
Kamar yadda ya kamata, kamata ya a ce kowa shi ke da zaɓin rayuwarsa da jan ragamar rayuwarsa. Yanzu in muka ɗau wannan darasin, sai mu ɗan zagaya da kuma ɗan huta a Benin. Daga bakin tekunta zuwa tarihinta, babban birnin ƙasar Benin Kwatano na kowa da kowa ne. Idan kar ma baka taɓa zuwa kamar ni ba, to in bi bayan sha'iri Kamal Raji yayin da yake zagaya da mu a cikin garinsu.
Barkanku kuma ina godiya da kasancewarku tare da mu. Sunana Kamal Raji. Ni mawaƙi ne daga jamhuriyar Benin. Ina so na gabatar muku da birninmu inda aka haife ni, inda na taso. Wannan ƙayataccen birni shine Kwatano. Barkanku da zuwa birnina.
Kamal yana ƙaunar rayuwar hada-hada da ake yi a Kwatano, waɗanda a nan 'yan babura ne da aka fi sanin su da Zems. Suna zagaya ko'ina cikin sauƙin farashi kuma cikin sauri. Sannan kuma Kamal zai kai mu unguwar da ya taso. Har yanzu iyalinsa a nan suke da zama.
Tashar jirgin ƙasan ta kasance a wani ɓangare na Begame. Hakanan kasuwar inda mahaifiyata take da teburinta. Barkanku da zuwa Begame.
Begame tana tsakiyar birnin Kwatano, amma kai ka ce wani ƙaramin ƙauye ne, saboda kowa ya san kowa a nan. Kusan mutane 700,000 ne ke zaune a Kwatano kuma wanda hakan ya sanya ya kasance babban birnin Benin ta fuskar siyasa da kuma tattalin arziki. Benin ta sami 'yancin ta ne daga ƙasar Faransa a shekarar 1960. Ƙasar na bin tsarin jari hujja ne na tsawon shekaru 20 wanda har ila yau ana iya ganin tasirinsa akan gine-ginen birnin. Ga Kamal, tarihin ƙasar shi ma yana daga cikin abubuwan ilhama a gare shi.
Pour ne pas que tu puisses voir, on t'abrutit, tu restes dans le noir. Tu ne connais même pas la loi, ignore totalement ce qui représente tes droits. Pourtant, tu dois te lever avec moi pour qu'ensemble nous puissions dire non.
Kamal ya kai mu inda ya fi nuni ga tarihi a Kwatano.
Wannan wajen ana kiransa da Mate Square. An kafa shi ne don tunawa da sojojin da suka rasa rayukansu 1977 yayin da sojan hayan Faransa Bob Denard ya shigo ƙasar Benin ya yi yunƙurin tumɓuke gwamnatinta.
Kamal ba iya harkokin waƙa da siyasa ya tsaya ba, ya samu nasara a harkar kasuwancin sama. A shekarar 2016 ya buɗe gidan cin abincinsa Bamboo Numeric a inda ya kasance zuciyar birnin. Bamboo Numeric ya zama wajen haɗuwa ga matasa daga ko'ina a cikin faɗin duniya da suka kawo ziyara Benin. Kuma waje ne da ya fi dacewa don sauraron waƙoƙin na Kamal.
Elle ennuie, on prend le chemin de l'impossible, sac au dos, hein, parce que toute la famille a cotisé un peu d'argent, un peu d'ici de l'oncle, un peu d'ici de la tante, un peu d'ici du grand frère, un peu d'ici du paternel, un, un, un.
Kamar sauran mutanen Kwatano, Kamal yana jin daɗin zuwa bakin teku domin shaƙatawa.
Na yi matuƙar farin ciki da na gabatar muku da birni na da kuma waɗannan wurare na musamman cikin Kwatano da muke ƙauna sosai. A ƙarshen zagayawar tamu yanzu muna wajen jin daɗi da shaƙatawa ƙawataccen bakin tekun Kwatano. Kar ku manta ku kawo ziyara Kwatano, ku zo don ganin gaɓar teku mai ƙayatarwa.
Ku yarda da ni idan na ce ba zan manta ziyarata a Kwatano ba, na shakata a wannan bakin tekun mai ƙayatarwa. Muna godiya kuma mun kawo ƙarshen wannan shirin a wannan lokaci. Muna fatan kun nishaɗantu. Kada ku manta ku biyo mu a shafinmu na Instagram da kuma kafarmu ta YouTube inda za ku ga abubuwa na al'ajabi. Shirin ya mayar da hankali ne akan auren wuri kuma mun yi dace kasancewa mawaƙiyar ƙasar Uganda Rachel za ta yi amfani da waƙarta wajen nuna ƙin jininta ga matsalar da ke faruwa a ƙasarta. Kuma abin al'ajabin shi ne musamman ta yi sabuwar waƙar ne saboda sabon 7%. Ya kaga wannan yayi? Rachel tana son kowa da kowa ya shigo domin kare yara mata daga cin zarafi. Tana fatan waƙarta mai suna Fighting za ta kai har inda hukuma ma bata kai ba. Ya kamata mu wannan yaƙin tare, sai mun sake haɗuwa.
Such a big responsibility. Marriage a commitment, she's not even 18. Are you sure she's ready? She's young, she can look after baby. Must you kill her dreams from the harmful to hopeless? Do you know what you're killing? Yeah, you're killing her childhood, giving her burden, killing her future.
And the future of the nation, illiteracy matters, high risk of depression, miscarriage and diseases, suffering fistula, yeah. High chances of AIDS, cervical cancer, maternal mortality, yeah. Let's raise together. Girl, child matters, greediness for bride price leads to this tragedy. Fight early marriage. Let's rise together. Girl, child matters, greediness for bride price leads to this tragedy. Fight early marriage. Let's rise together.